Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, sunana Sayyid Ahmad Keke, na muku fata alkhairi. Yan uwa, ina mana barka da sallah da fatan an ci naman sallah lafiya. To Allah ya karɓi ibadun mu baki ɗaya, sannan kuma Allah maimaita mana ta shekara ko wance shekaru masu zuwa. Amin. Yan uwa, mun dawo bidiyo gadan-gadan insha Allah. Sannan na fara da wani bidiyo mai matuƙar amfani wanda ya kamata a ce dukkanin mu mun san da aikin sa, sannan kuma mun ɗauko application ɗin mun ajiye shi a wayar mu. A ko da a ce misali application ɗin za ga zai cika ma waya, za ka iya ɗauko biro da takarda ka rubuta suna application ɗin, saboda dole wata rana zai ma amfani, musamman irin waɗannan application ɗin. Shi wani application ɗin sau dama akwai irin waɗanda suna irin fita haka, suna kwana a hotel ko kuma suna zuwa unguwa ko kuma wani office haka, sun san irin dukkan wani case da ake shiga irin guraren nan. Za ga wani lokacin ka kama hotel ko kuma ka je office ko kuma a office ɗin ka kai kanka ko kuma a wani waje haka, to akwai wata kyamara da ake ajiye ma wadda za ta ɗauki bayanan dukkanin abin da kake a gurin da kuma kai baka sani. Wani zai iya cewa irin wannan application ɗin ko kuma irin wannan kyamarorin ba su dame shi ba. To ka sani dukkan wani abu da aka ɗauka naka ana nan an yi recording ɗinsa, sannan ana ta bibiyar a ga me zaka zama nan gaba. Da zarar ka zama nan gaba, ka zama wani abu kenan, za ka ga an zo ana bibiyar ka domin ana ma irin gargaɗi akan dole sai kai wani abun, saboda suna da wani abu a hannunsu. To wannan application ɗin zai baka dama ne dukkan wani kyamara da aka sa, misali wani abokinka ne ya sa wata kyamara a jikinsa ya zo na janka da wani surutu, bayan nan kuma in ka faɗa za ga wannan kyamara ta yi recording wannan bidiyon naka, ko kuma an ajiye a hotel ne, ko kuma an ajiye a banɗaki, ko kuma an ajiye a office ɗinka, ko kuma a cikin mota, ko kuma an ja ka wani guri, ko kuma irin aboki ya kira ka ya ja ka wani guri, ko kuma mace ta kira ka ta ja ka guri domin a ɗauki wani bidiyo naka baka sani ba. Wannan application ɗin zai binciko ma dukkan wata kyamara da aka ɓoye a irin guraren nan. Sannan kuma idan misali ka bincika gaba ɗaya ba ga kyamara ba, wannan application ɗin zai baka shawara akan yadda za ka yi ka kare kanka da irin waɗannan kyamarorin da ake sawa. Saboda haka yan uwa, mu kula da irin guraren nan wanda ake sa kyamara, saboda ana ɗaukar irin bidiyo ko ba mu sani ba, saboda wani directly zai iya zuwa ya kama hotel ko kuma office ɗin, bayan zai ajiye kyamara haka nan kawai zai ajiye kyamara, domin da zarar ya fita ya tabbata akwai wanda zai iya zuwa hotel ɗin ko kuma cikin ɗakin, to zai ɗauki dukkan wani abu da ya yi. Bayan nan kuma in ya dawo zai ɗauki kyamara, zai ga dukkan wani abu da yake. Don application ɗin zai binciko ma irin waɗannan kyamarorin, bayan nan kuma ka cire su domin ka kare kanka da irin shiga cikin wannan haɗarin. Saboda haka hakikanin gaskiya wannan application yana da matuƙar amfani, ya kamata a ce ka kalli bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Kafin mu cigaba da su, muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba, misali bayan ka buɗe YouTube channel ɗin kamar haka, za ga alamar subscribe ɗin nan, sai ka taɓa ta haka. Bayan a gefen nan za ga wata alamar ƙararrawa, sai ka taɓa. Bayan nan sai ka taɓa ɗin nan, kana taɓa to dukkan wani bidiyo da muka ɗora ba tare da ka shigo cikin YouTube ɗin ba, za ga notification da saman wayar ka ya fito. To kana gani directly za ga dukkan wani bidiyo da muka ɗora. Bayan nan zan ajiye muku link na application wani description da wajen comment, saboda haka sai ku duba gurare biyun, za ku ga na ce ga link na application ɗin, sai ku taɓa ku yi download na application ɗin. Bayan ka yi download na application ɗin, kamar da kuke gani, akwai application kala daban-daban wanda za su binciko ma irin waɗannan bayanan da na faɗa a farko. So amma me wannan application na zaɓa, saboda haka yana ɗauko wannan application ɗin domin da shi za mu yi amfani. Saboda haka bayan ka yi download na application ɗin, kawai sai ka taɓa ka buɗe application ɗin kamar haka. Kawai already za ka iya sa shi a cikin wayarka. Bayan ka sa shi a cikin wayarka, to duk da ka shiga hotel ɗin ne ko office ɗin ne kuma baka yarda da guri ba ko a cikin mota, za ka iya buɗe wannan application ɗin, sai ka taɓa, za ka nemo idan akwai kyamara a gurin ko kuma a inda kake, saboda kana tsoron ka ɗauki bidiyon ka saboda gudun tsaro kenan. Bayan ka buɗe application ɗin, shikenan haka ya riga ya buɗe. A nan za ga farar kyamara kenan. Ma'ana idan akwai wata kyamara a kusa da kai kana so ka tabbatar da kyamarar, to a nan za ka taɓa gida na farko haka. Kana taɓa gida na farko zai tambaye ka kan cewa ka bada allow, sai ka taɓa allow ɗin. Bayan ka taɓa allow, sai ka jira kyamarar za ta buɗe. Bayan ta buɗe, za ga understand ɗin nan, sai ka taɓa ta haka. Bayan nan za ga green screen ya fito a jikin kyamara ko kuma a jikin screen ɗin wayar ka baki ɗaya. Abin da aka dinda kake tunanin akwai kyamara a gurin, za ka yawo da gurin, za ka yawo da wannan green screen ɗin ko in ce wayar kenan, kana yawo da ita, to duk inda ka ga ƴar ƙofa, ko da a ce ƙofar ɗaki ce ko kuma ƙofar wani abu, za ga wannan haske a gurin. To misali in dai kyamara ce, dama ita a jikin kyamara akwai haske a jiki, to ko yaya ne ka ɗan gani ka iya bincika ko waye. Yanzu misali anan kun ga ba wani haske, amma da zarar na ɗan juya za ga akwai wani haske a can gefe. To ko da a ce na window ne za ka iya ganin haske ɗin. To idan misali a hotel ne ko a office, ka san babu window ko kuma babu wani abu, kaga ba ka tunanin a ce akan cewa window bane ko kuma wata ƙofa.
Ce. To da zarar ka ga wannan abin, za ka yi tunani akan cewa kyamara ce, ka iya bi ka cire. Bayan kuma ka iya zooming ɗin gurin na haka kenan. Nan ga alamar zooming nan, plus da minus. Nan za ka iya zooming, a nan ka iya bincikowa, za ka bincike dukkanin ɗakin ka ko kuma dukkanin gurin inda kake tunanin akwai kyamara wadda take ɗaukar bidiyon ka. Bayan nan ga gida na ƙasa na biyu kenan, shi ma nan za ka iya taɓawa. Kana taɓawa sai ka jira zai buɗe ma. Yana buɗewa shine shi ma nan zai baka dama ka binciko, saboda kyamarorin kala kala ne, kala kala ne kyamarorin, ya danganta da yadda aka sama ko kuma ya danganta da waɗanne kaloli aka sama. Kamar da kuke gani, sun ce min wannan wayar tawa za ta ɗauki wannan kyamarar ba. Saboda haka maybe kai in ka shiga na biyun nan, wayar taka za ta iya ɗauka. Za a iya sama kyamarar da har voice, har maganar da kake za ta iya recording, wata kuma iya bidiyon ka, wata kuma iya hoto za ta ɗauka. To duka wani application ɗin zai ma bayani. To misali bayan ka gwada waɗannan guda biyun gaba ɗaya, sannan kuma akwai tips for manual detection ɗin nan. Idan kana so misali ba tare da ka ɗauko wayar taka ka bincike ba, idan ka shiga hotel ɗin ko ka shiga ban ɗakin ko ka shiga office ɗin, kana tunanin akan cewa akwai kyamara, to wannan application ɗin zai baka shawara ta yadda zaka magance wannan matsalar. Kanin sai ka taɓa gida na uku, sai ka taɓa shi haka. Bayan ka taɓa, za ga ya tambaye ka akan "Where are you now?" A ina kake yanzu, bedroom ko bathroom ko changing room ko kuma outside, sannan kuma akwai next haka. Misali idan kana tunani akan cewa a inda kake, a ɗakin da kake kwana kenan, ɗakin ka ne ko kuma a hotel ɗin ne, kana tunanin akan cewa akwai kyamara ɓoyayya, kawai a nan sai ka taɓa bedroom ɗin. Kana taɓa kawai sai ka taɓa next haka. Kana taɓa next, zai baka shawara ta yadda zaka kare kanka idan akwai kyamara a wajen da aka ajiye ma inda kake kwana kenan, ko kuma a hotel ɗin da kake kwana. Da zarar ka wannan dokokin da ya faɗa ma, zaka iya kare kanka da dukkan wata kyamara wadda ka san da ita ko kuma baka san da ita ba, domin ka kare kanka, ka kare dukkanin mutuncin ka, saboda kana ɗauki sirrin ka baka sani ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana like, sannan ku mana share.